Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Babbar magana, ashe wannan shine dalilin auren jaruma Rahama Sadau? A yau ɗin nan mutane da yawa suka ci karo da labarin auren jaruma Rahama Sadau a kafofin sada zumunta, inda mutane da yawa da ba su yarda da labarin auren nata ba, domin sun tabbatar da cewa ba lallai jarumar ta yi aure a yanzu haka ba, sai kuma kwatsam suka ga labarin a social media yana yawo. Duba da irin yadda jaruman Kannywood da dama suka wallafa hotunanta suna mata fatan alkhairi, hakan ne ya tabbatar da cewa jarumar ta yi aure. Sai kuma a halin yanzu ƙanin jaruma Rahama Sadau ɗin ya bayyana dalilin da ya sa jarumar ta yi aure, kamar yadda za mu kawo muku cikakken rahoton, ku ji daga bakin ƙanin nata, ku ji abin da ya bayyana. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakken wannan rahoto, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, a yau ɗin nan mutane da yawa suka ci karon labarin auren jaruma Rahama Sadau, inda mutane da yawa ba su yadda ba da labarin nata, domin mutane da yawa sun bayyana cewa jaruma Rahama Sadau ba aure za ta yi ba yanzu haka, kwatsam kuma sai suka ga labarin. Hakan ne yasa ba su yadda da labarin ba, sai kuma da suka ga jaruman Kannywood 'yan uwanta suna ta taya ta murna, mutane suka yadda da labarin auren nata. Sai dai kuma a yanzu haka wasu da yawa ba su san dalilin da ya sa jarumar ta yi aure ba, domin a halin yanzu akwai dalilan da ya sa jarumar ta yi aure, kamar yadda ƙaninta ya bayyana hakan. A yanzu haka ga cikakken rahoton daga bakin ƙanin nata, ku saurara ku ji abin da ya bayyana dalilin da ya sa jarumar ta yi aure. Muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton, ka saurara.
Sunana Haruna Ibrahim, wanda aka fi sani da Abba Sadau, kuma wa ne a gurin ita Rahama Sadau, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya.
To, da gaske ne Rahama Sadau ta yi aure?
Eh, ta yi aure gaskiya. A cikin abin da ke faruwa a cikin abubuwar da wasiyar da babanmu ya bari, akwai maganan aurar da 'ya'yan shi kafin ya rasu. So dukansu tun lokacin da ya rasu kowace ta yi alkawari in Allah ya yarda daga lokacin da aka yi 40 ɗin nashi, kowace in Allah ya yarda one by one za ta fito da miji ta aure. Sai aka fara da babban, shi ne ya kai ga yanzu. Na ga kai yanzu kwana 10 kenan da yin 40 ɗin shi ne aka yi na Rahaman yanzu, aka fara da ita yanzu.
Sadakin auren?
300,000.
Naira 300,000. Wane ne angon haka?
Ba fitar da hotonsa ba official dai, wani bawan Allah ne dai. Sunansa Ibrahim, Malam Ibrahim.
Shi ma yana cikin harkar fina-finai ɗin ne?
A'a, wani mutum ne daban.
Da yawan fans ɗin Rahama, wato magoya bayanta, sun yi mamakin wannan sanar da ranar aure babu ma sanarwa haka. Mecece hikimar yin shi a asirce misali?
Eh to, ka san yawanci yanzu yanda rayuwa take, abubuwa sai a hankali da sauransu, da maganganun mutane da abin da ma wani ya sani da wanda bai sani ba, kowa ya je ya riƙa magana yanda da wanda bai sani ba da wani kawai na bakin ciki da nuna ba ma ya san hasada ko wani abu zai so haka ya faru. So shi yasa muka lulluɓa abin, ba mu bari kowa ya sani ba sai ranar da aka ɗaura officially, sai a yi posting yau an ɗaura aure, kamar yacce aka yi yanzu haka kenan. Abin da ya faru kenan, saboda yawanci waɗanda suke kusa ma ba su sani ba duka. Na ga iya family ne kawai muka san da magana, sai dai wanda zai ba za a rasa ba, sai kuma waliyai.
Kenan ba daga zuwa nema ne aka ɗaura ba, an ɗauki lokaci ana nema.
Eh, an ɗauka lokacin ana nema, sannan kuma da 'yan uwan nashi shi da 'yan uwan namu mu kowanne duka an ɗan sassan juna, so ana dai communicating na 'yan uwa sama-sama haka kafin aka zo ya zama official.
Wannan ɗaurin auren ya zuwa ne 'yan kwanaki bayan da aka fara yaɗawa ake cewa ƙanwar Rahama Sadau ta yi aure haka, to kuma ba abin nan haka. To shi yaya gaskiyar wancan batun na ƙanwar ta da?
Eh, dama ai diversion aka yi, aka ɗan yi diverting magana saboda mun ji maganar na Rahaman yana ɗan fara fita kaɗan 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 kaɗan. To sai muka yi diverting, sai aka sa wancan ta ɗan ta yi aure, sai posting ita da kanta a zuwan ta yi aure waye waye, amma dai wasa ne dai kawai da prank haka ta yi, irin yadda ake yi na yan content creators da waye waye, kawai dai prank ne da sauran su ta yi. Aka ɗan yi diverting hankalin mutane kar su gane ga asalin wacce za ta yi auren.
Wani irin farin ciki kake ciki yanzu da 'yar uwarka ta yi aure?
Ai na ba ma misaltuwa, saboda na fi kowa farin ciki, saboda ina ɗaya daga cikin wanda muke zama mu yi shawara da ita akan abin. Kuma nake ba ta ƙwarin gwiwa da kuma gaskata mata cewa shine daidai abin da ya kamata. Tun ma mahaifinmu na da rai kafin ya zo ya rasu, da ya rasu ne tukunna sai take ta jin bata ji daɗin da bai ga aurenta ba. So tun da dai har hakan ya faru, to in Allah ya da ta alƙawari ba za a kai wani lokaci ba, za ta yi ƙoƙari cikin manemanta a samu wanda ya shirya kawai a yi da shi, kuma hakan ya faru.
To a sanin da kai mata na 'yar uwarka, yanzu gashi ta zama mata aure, a cikin ɗabi'unta menene za ka ce zai taimake ta a wannan sabon rayuwa da ta shiga?
Haƙuri da kau da kai. Tana da haƙuri, sannan tana da kau da kai, sannan tana da ɗaukan pressure. Ba komai ba ne duk abin da aka kawo komai. Tana ɗaya daga cikin wanda akwai abubuwan ma da wani lokaci ina zama da ita muna magana in ce ni ne ni ba zan iya ba gaskiya, amma ke kin yi ƙoƙari ya kika ɗauke pressure ko kuma maganganu ko waye ko me. Gaskiya dai a cikin halayenta akwai halaye masu kyau guda biyu zuwa uku wanda su kaɗai kawai in ta ɗauka zai riƙe ta na har abada, ba za a taɓa jin ta ba.
Wane irin fata kake mata da ita da angon nata?
Allah ya ba su zaman lafiya, ya sa mutuwa ce za ta raba su in Allah yadda.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abin da ƙanin jaruma Rahama Sadau ɗin ya bayyana da kuma dalilan da ya sa ta yi auren, domin a yanzu haka mutane da yawa suna ta fatan alkhairi dangane da wannan auren da ta yi. Haka zalika a yanzu haka masoyanta suna ta taya ta murna akan wannan aure da ta yi, domin sun ji matuƙar daɗi, domin kuwa mutane da yawa sun yi mamaki, ba su taɓa tunanin cewa jarumar za ta yi aure a halin yanzu ba, kwatsam kuma sai ta ba wa mutane mamaki ta yi auren a halin yanzu. Duk wani masoyinta a halin yanzu yana bayyana irin jin daɗin da ya yi, kuma yana mata fatan alkhairi dangane da zaman lafiya. Haka zalika kuma a yanzu haka ba a bayyana mijin da ta aura ba, domin kuwa ba a fito da hotonsa ba. Kwatsam dai an ga ɗaurin auren, amma nan gaba insha Allahu da zarar an bayyana hotonsa za mu kawo muku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Haka zalika idan har an fita bidiyo shi ma za mu kawo muku bidiyon dinar ɗin. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha domin samun zafafan labarai da ɗumi-ɗuminsu da zarar mun ɗora. Mun gode.